To jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda yake zuwa muku a shirin nan na karin kumallo na gidan talabijin na Farin Wata. Shirin dai na Idon Mikiya shiri ne wanda 'yan jarida da kuma ma'aikata a kafofin watsa labarai, a wasu lokuta ma ƙwararru a fannoni daban-daban, kan yi bita da kuma sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin gida Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare. A kuma shirin na Idon Mikiya dai shiri ne da ke yin fashin baki ko tsokaci domin ilmantar da masu kallon mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko gani a talabijin har ma da karantawa a jaridu. A yau a taskar tamu kuwa, wanda ni Amin Dahiru zan jagoranta, ma tare ne da Nasiru Zaharaddin, tsohon ma'aikaci a gidan talabijin na ƙasa wato NTA, kuma tsohon shugabar ƙungiyar 'yan jaridu na Najeriya. Sai kuma Mr. Benjamin, wanda darakta ne a Muryar Najeriya wato BON. A kusa da ni akwai Sha'ibu Mungadi, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura na yau da kullum. A cikin jerin abubuwan da za mu duba yau kuwa, za mu fara ne da batun yadda ake ci gaba da cece-kuce akan tsarin karɓa-karɓar shugabanci a Najeriya. Inda a wannan lokacin kuwa sarkin yaƙin Keffi kuma Sanata Abdullahi Adamu ya fito ya nuna rashin gamsuwa da wannan tsari, wanda ya ce ya saba wa kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999. Sa'annan za kuma mu duba batun yadda tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya fito ya musanta wato rahotannin da ake ta faman yadawa cewa yana shirin sauya sheka zuwa jam'iyyar APC mai mulki. To Nasiru, na fara da kai batun abin da ya shafi tsarin karɓa-karɓar shugabanci, kusan an daɗe ana ta faman cece kuce a kai, a yayin da wasu suke ganin cewa idan ana dubawa yanayin da shugabanci yake a ita kanta ƙasar nan ko kuma ita kanta jam'iyyar APC wanda take cikin mulkin Najeriya, to ya kamata a ce an mutunta tsari na karɓa-karɓa, wato idan arewa ta yi, kudu ta mata dafa. Wasu kuma suna ganin cewa ai ba wannan ne ya kamata ba, ya kamata kowane ɓangare a bashi dama, wato wanda al'umma suka fi so sai a zaɓe shi. A kwanan nan dai shi sarkin yaƙin Keffi wato Sanata Abdullahi Adamu ya fito ya nuna cewa wannan abu kwata-kwata ma ya saba wa ƙa'idoji da kuma na kundin tsarin mulkin Najeriya. Ya kallaci wannan furci da ya fito daga bakin shi wannan jigo a kuma jam'iyyar APC wato Sanata Abdullahi Adamu?
To, idan ka duba a cikin tsarin mulkin Najeriya babu magana karɓa-karɓa. Kuma karɓa-karɓa, kamar yadda tsohon gwamnan jihar Kano ya taɓa faɗa, ai ba dimokuraɗiyya ba ce. Sannan karɓa-karɓar nan da suke faɗa, su masu fitowa suna cewa ai karɓa-karɓa. Idan ka je ka duba su za ka ga suna karɓa-karɓa a matsayin jihohinsu. Tunda akwai jihohin da ɓangare ɗaya ne kawai za ka ga yana ta yin shugabanci. Don me? Domin wannan ɓangaren mutane sun fi yawa. Misali a nan shine kamar jihar Kebbi. Kaga a masarautar Gwandu, kusan tun da aka kafa jihar Kebbi su suke yin gwamna. Idan ka je jihar Benue, baka taɓa ganin ɗan Idoma ya yi gwamna ba, 'yan Tibi su suke gwamna. Haka za ka ga waɗannan misalan da yawa. In ka je Borno, ɗan kudancin Borno bai taɓa zama gwamnan Borno ba. In ka tafi wasu ƙasashen ma na Yarbawa da ƙasashen Ibo-Ibo, haka za ka ga irin waɗannan abubuwan na faruwa. Domin me? Domin babu shi a cikin tsarin mulki. Idan da da shi a cikin tsarin mulki, to kaga tilas sai an samo hanyar da za a tabbatar da shi. Kuma sai mu la'akari ma da ƙasashen da muka koyo wannan tsari a cikinsa, ita ƙasar Amurka. Ƙasar Amurka ba za ta taɓa saka maka irin wannan ba. Kuma ƙasa ce da ba ta da rarrabuwa kamar yadda muke da rarrabuwa a nan ƙasar. Muddin ka ce za ka kawo wannan tsarin a cikin tsarin mulki, ko kuma a ce an tabbatar da shi, yau in wannan ya yi gobe wannan ya yi, to kaga akwai matsala. Sannan mu tsaya ma a yanzu su mutanen nan da suke kurari sai a kai kudu. In ma hakan ne aka ce shikenan an yarda a yi wannan karɓa-karɓar, ai arewa ita aka cuta. Ita ya aka cuci arewa? Idan ka haɗa tun daga 1999 da farar hula suka fara mulki a Najeriya, za ka ga cewa shekarun da 'yan kudu suka yi a kan mulki, Obasanjo ya shekara 8, Goodluck Jonathan ya shekara 6, kaga shekara 14 kenan. 'Yar'Adua kuma in ka ɓallo gefen arewa ya shekara 2. Ga Buhari idan aka ce ya gama ya shekara 8, kaga shekara 10 kenan. To shekara 14 da shekara 10, waye zai fito ya ce lokacinsa ne zai yi? Ai wanda bai yi shekara 14n nan ba, wanda ya shekara 10 kawai, ai shi ne ya kamata ma ya fara wucewa gaba. Idan yanzu an ce a yi karɓa-karɓa shi kenan, sai a sake mai da abin kudu su ƙara shekara 8 kenan. Kaga in suka ƙara shekara 8 ya zama sun yi shekara 22 suna kan wannan mulki, sannan arewa tana shekara 10.
So kaga duk wannan bai ma taso ba kwata-kwata na cewa wai a yi wani karɓa-karɓa a cikin tsarin mulki. Abin da ya fi cancanta a yi a Najeriya, kamar yadda ake yi a Amurka, yadda muka gani, shine wanda duk ya fi dacewa a cikin waɗanda suke takarar nan a zaɓe shi. Kuma ita kanta Amurka, in ka duba, shugaban ƙasa na 46 ne yake kan mulki yau a Amurka, shugaba Biden. Kuma a cikin shugabanni 46 da suka yi tun da aka fara mulki a can, za a ga cewa shugabanni bakwai ne kawai 'yan kudu, kuma a cikin bakwai ɗin nan huɗu 'yan arewacin Amurka ne. Su kaga inda ma muka koyi abin babu wannan zancen Karɓa-karɓa.
Karɓa-karɓa.
Amma ita wannan karɓa-karɓar, ai abin da ya sa kaga mutane sun fito cewa sai an yi karɓa-karɓa, suna ganin akwai wani matsi da maiƙo idan mutum yana shugabanci da ɓangarensa yake samu. Kuma idan haka ne, to mu a nan arewa ma ai shugabancin shugaba Buhari ai bai kawo arewa wani matsi irin wannan ba. Babu wasu abubuwa da zaka ce gashi 'yan arewa za su iya taɓawa ko za su iya gani ko za su iya takawa saboda shugaba Buhari ya kawo, domin shi yake mulkin Najeriya.
Mustapha, idan na zo gare ka, batun abin da ya shafi karɓa-karɓan nan wato yana ci gaba da haifar da cece kuce a ƙasa, a inda wasu ke ganin ya kamata a ce a mai da hankali wajen duba cancanta, wasu kuma suna ganin cewa ai ya kamata a ce a jam'iyyance akwai tsare-tsare da kuma wato yarjejeniya ta kan inda ya kamata a dinga tafiya da al'amura, wanda yake idan babu karɓa-karɓan nan wata ƙabila take karama kuwa za har a ci a cinye ba tare da an ta taɓa yin shugabanci ba. To amma tunda dai yanzu shugabanni waɗanda suke da ruwa tsaki sun fito sun fara nuna bambance-bambancen su, suna ganin ya kamata a yi, wasu kuma suna ganin bai ma kamata ba. Kana ganin me wannan zai haifar ga ita kanta tsarin demokuraɗiyya, musamman ma ita kanta wannan jam'iyya da kusan batun karɓa-karɓan ya fi zafi, ita kanta jam'iyya mai mulki?
Aminu, duk doka da ba ta da ƙarfi har ta challenging constitution, kundin tsarin mulkin Najeriya, to gaskiya ba doka ba ce. Kagan PDP da APC su suka tashi aka yanka Najeriya ga arewa ga kudu. In an zo lokacin zaɓe a ce kudanci ga na lokacin ku yayi, arewa ga lokacin ku yayi. To akwai waɗanda ana talakawa wanda ba ma jin su kwata-kwata. Saboda haka idan wannan din in dai ba rubuta a constitution na Najeriya ba, duk abubuwa da suke yi ɗin nan wai a irin bari in taimake ka, a gani kamar ana taimako ne, gaskiya ba haka ba ne. In an duba Amurka, yadda Malam Nasir ya faɗa, an yi George Bush, an yi George Bush Jr. har da dan wansa, wannan na gwamna can, wannan na gwamna can. Ka gani kuma ga shugaban kasa, duk ubansu ne. Amerika ba ta faɗi a rijiya ba. Amma mu a'a, in ba haɗa addini ba da kabilanci ba da inda ka fita ba, nan ko dai ba a yi siyasa ba. A sake a duba wane ne ya cancanta ya yi mulki a Najeriya. Duk wanda ya cancanta kawai a ce ya iya, wallahi a bashi. Amma a zauna a ce lokacin ku ne ya yi, to su kuma can sun duba sun gani wanda ma za a ce shi ne zai riƙe tuta har ya fita a ce an bashi zaɓe, za ka gan bai san komai ba. Don dai kawai an ce lokacin nan fa naku ne, duk wanda an tura ce eh haka din ne, yan Najeriya ku karɓa haka, ba zai kai mu ko ina ba.
Mun ga na zo gare ka, batun abin da ya shafi karɓa-karɓa, su kansu wato masu ruwa da tsaki akan tsarin jam'iyyu din, duk da cewa sun san baya cikin kundin tsarin mulki, amma sukan zuwa wato a tattauna a kuma yi taro na musamman tun ma kama a zaɓi wani shugaba daga wani ɓangare, a nuna cewa ga tsarin da ya kamata a yi, wanda yake jam'iyya ta ga cewa idan ta bi hakan ne za ta kai ga nasara. Walau dai idan aka safi fitar da shugaban ƙasa daga kudu, idan ya gama nashi to kuma na gaba za a ce za a fito daga arewa, domin a ga cewa su ma nan ɓangaren su ma an ba su dama. To amma duk da hakan wasu kuma suna ganin cancanta ne tafi kamata a ce abu mai da hankali. Bisa naka ra'ayin, kana ganin me ya kamata yanzu a ce su kansu jam'iyyu sun mai da hankali domin gudun kada a dinga kawo tsare-tsare ko kuma a dinga kawo wasu manufofi waɗanda ke ba abin da za su iya kawo rabo kawuna a ƙasa?
Wato abin da ya kamata jam'iyyu a Najeriya su mai da hankali shine wato yi ma ƙasa aiki, bauta ma ƙasa, sannan demokaradiyya ta fara cikin kowace jam'iyya. Ba zai yiwu jam'iyya tana ran ƙasawa, tana ci da ƙarfi, tana wato kawo tasgaro ga demokaradiyya a cikinta ba, sannan ta fito waje ta ce to yanzu a zo a yi demokaradiyya, ba zai yiwu ba. Wannan karɓa-karɓan da kake gani wato tsari ne na zalunci, ba wai adalci ke cikinsa ba.
Kuma ina tabbatar ma ba zai yi tasiri ba idan jam'iyyu ba su tashi suka yi abin da ya kamata su yi ba. Bari in baka misali. Kaddara akwai tsarin karɓa-karɓan nan, sai wato APC ta zo ta kafa wato shugaba na gari, mutumin kirki wanda yake karɓaɓɓe ne, PDP ta zo ta sa mutumin banza. Idan na APC nan ya gama mulki, inda yana da sauran adadi ne kamar komawa na biyu, ko da 'yan wani yanki ba su yarda ba, ko da kowa bai yarda ba, jama'a al'ummar ƙasa za su ce a bar wannan ya ci gaba saboda ya faru abin ƙwarai. Don haka abin da jama'iyya ta shuka shine zai fito, kuma shine jama'iyya shine za ta girba. Don haka yanzu idan ka ce a yi karɓa-karɓa a Najeriya, saboda kudu ta yi, Yarbawa sun yi sun gama, kudu maso kudu da kudu maso gabas sun kawo nasu, Jonathan ya yi ya gama, yanzu shiga arewa ne. Idan ka ce a yi karɓa-karɓa a APC, ita kuma yanzu mulki ya fita daga arewa ya koma kudu, kuma ko kudu Yarbawa suke so a kai musu su yi. To idan yanzu aka ce a yi karɓa-karɓa a ƙasar da ba jama'iyya guda ba, kana so ka ce idan yanzu ka ba Bayarabe ya fito, APC ta ba Bayarabe ta ce ta tsaye da shi takarar shugaban ƙasa, ya zama wajibi kenan yan PDP ko yan arewa, yan PDP da yan APC su taru su zaɓe shi don ana so a yi karɓa-karɓa, don ana son kudu ta samu, kuma arewa ta fi yawa, nan ne ƙuri'a take.
Ai da tsari ne yake a jam'iyyance, kusan na jam'iyya ne, bai shafi
To shi yasa abin ba zai yi tasiri ba. Jama'iyyar ma ko ta yi karɓa karɓa ba zai yi tasiri ba. In ana son a yi karɓa karɓa, sai dai a sa cikin constitution. To idan ko ba a sa cikin tsarin mulki ba, idan tsarin jama'iyya ne, kaga yanzu lissafin da nake maka ba zai yi ba. Domin idan APC ta ba Bayarabe, PDP rikon arewa ne ga nata tsari, idan ta ba Bahaushe, idan suka taso ƙuri'a mutanen arewa sun fi yawa. Kuma tabbas yadda Najeriya take yau, kowa nashi ya sani, babu mamaki dan arewa ya koma cin zaɓe, sai Yarbawa su ce an karya tsarin karɓa karɓa. Kaga kuma idan aka ce a yi haka, to kenan har abada arewa za ta ci gaba da mulki. Domin da duk an ka shirya tsarin karɓa karɓa, duk jama'iyyar da ta shirya ta tsara ta baiwa wani ɗan Ibo misali, to wanda duk ba ta wannan tsari na karɓa karɓa, idan ba ɗan arewa yana koma ci.
Tun na ganin Nasiru, bari mu je ga batun maganar da ta fito daga bakin tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan, wanda ya musanta batun rahoton da ake ta faman yadawa cewa ya gama duk wasu shirye-shirye domin gani ya koma jam'iyya mai mulki ta APC. Yanzu dai ya fito ya karyata wannan wato rahotanni da suke ta faman fita. Me ya kallata kusan me nazari kai a game da wannan matakin da shi tsohon shugaban kasan ya fito ya karyata?
Kwanan baya na sami shi tsohon shugaban ƙasa, kuma tambayar farko da na masa shine, an samu labarin cewa za ka yi zaɓe ka sake zama shugaban Najeriya, ana ta kira ka fito. Ya ce me ya mance a fada shugaban ƙasa da zai koma ya ɗauko? Kamar yadda yake faɗa ko da yaushe cewa shi fa ba ɗan kowa ba ne, yawo ma yake ba takalma a ƙafarsa. Allah ya ɗauko shi, ya ba shi mataimakin gwamna, ya ba shi gwamna, ya zo ya mataimakin shugaban ƙasa, ya shugaban ƙasa. Saboda haka ba abin da zai illa ya gode wa Allah da baiwar da ya masa. Cewa mutane sun zo, da suka zo ba wai sun zo neman ma ya zo ya shiga shugaban ƙasa ba ne. Ya cika shekara 60, aka zo aka yi masa wato ba murna, aka taya shi murnar shekara 60. To kaga maganar ma a ce wai zai koma wata jam'iyya domin yana neman ya takarar shugaban ƙasa bata taso ba. Kuma ba abu ne da yake cikin tsarinsa ba kamar yadda ya faɗa a lokacin. Gashi kuma ya fito yanzu ya karyata duk masu irin waɗannan maganganu. Kuma shi ba mutum ne da aka sani zai faɗi magana yau gobe ya canja ta ba. Ya riga ya yi abubuwa a ƙasar nan waɗanda yake alfahari da su, musamman wayan nan da ya ɗaga ya kira shugaba Muhammadu Buhari ya taya shi murnar cewa ya ci zaɓe duk da ba a gama ƙirgar ƙuri'ar zaɓen ba. Wannan baya mancewa da wannan, ko baya so ya ɓata rawarsa da tsalle a cikin tsarin Najeriya yanzu.
Misali idan muka kallaci shi tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, kusan mutum ne wanda yake anemar kallo na mutum wanda yake da karamci Da kuma wato haƙuri da sakamakon irin abubuwan da suka faru a baya kuwa. To amma wani abu, yanayin alaƙarsa da ita kanta wannan gwamnatin ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma yadda suke mu'amala da kuma yadda baya fitowa yana sukan gwamnatin kamar yadda wasu tsofaffin shugabannin suke yi. Sai mutane suke ganin cewa kamar akwai wata alaƙa ta kud da kud. Batun koma nahi jam'iyyar APC abu ne mai yiwuwa, duk da cewa koda ya fito ya musanta ko bai musanta ba dai ila lokaci zai, wato lokaci ne zai nuna. Amma yanzu da ya fito, tunda ya riga ya fito ya musanta, kusan abin da al'umma za su kallata kenan. Ya kake kallon, kake ganin 'yan Najeriya su kallace shi a matsayin kamar yadda ake kallo a baya sakamakon wannan abin da ya ƙara fitowa ya furta?
Gaskiya 'yan Najeriya za su ji mamaki a ce ya bar PDP ya je APC, za su ji mamaki mamaki. In ka lura, tun lokaci da aka kafa PDP, su ne fa a Niger Delta suka shiga suka kafar da wannan jam'iyyan. Amma a tashi a ce yanzu ka yi shugabancin ƙasar nan, ka tashi wai kuma ana roke ka ka koma ka zo ka shiga wannan fatin. Wato daidai yake da irin mutane kamar su Uzor Kalu ɗin nan, su Stella Oduah, su wane ne. Wani lokaci zaka ga ana mutum zargi kamun a ce kobo mutum ya koma APC. Gani suke in ka shiga wajen nan gaskiya za a yafe maka. Gaskiya fayil din fayilolin su duk suna wajen EFCC. In ka gan dama ka je samaniya ka sake ka dawowa, fayilolin nan suna nan. Wata rana ba a ce kes ya mutu sai mutum ya mutu. So su duba su gani. Shi Jonathan ma in ka lura, shi mutumin ne mai farin jini wanda ma already ya zama abin da ana ce global citizen. Gashi na ECOWAS na bashi aiki, African Union na bashi aiki. Je ka duba zaɓen nan na wancan kasan, je wancan kai ne shugaban duk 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 ECOWAS, ka je an baka izini ka duba ka sa ido ka gan ya ana zaɓe a Ghana, ya ake a Mali, ka duba ka gani. Wato gaskiya Jonathan na da farin jini. Banda haka, Aminu, na ƙarshe, ina nan a fadan shugaban kasa, shugaban Buhari ya zo ya ce Jonathan ɗin nan fa gaskiya dan demokradiya ne shi. Ku duba a ce shugaban kasa kai kake da shugaban, kai ne commander in chief, sojoji ƙarƙashin ka na sama, na kasa, na ruwa, yan sanda, komai da komai. An zo ana zaɓe a kirgawa ake ma kawai ka tashi na gan kamar na faɗi ma kawai bari ma na kira abokin hamayya na taya shi murna. Kaga wane ne zai iya yayi wannan a Afirka in ban da Jonathan? Shi sa ka gani duk fadace da fadace da kake gani ana yi PDP wane ne wane ne, ka duba ka gani gaskiya za ka gan sun zauna su ko ka gan suna ta kuska a kunne suna ta maganan su. Wani lokaci ka gan ana dariya. Ka tuna fa wani lokaci da suka sadu ɗin nan kamar ma kokuwa suke, suka kama juna suka kai Mr. President, kai wane ne. Yan Najeriya su yi koyi daga wannan. Gaskiya a gani na, in har a ce wayannan abubuwa wai Jonathan ya bari ya shiga APC, yan Najeriya za su ji abin mamaki. Duba su Tony Blair, yan Labour Party. A ana nan ayi nan ayi nan, Labour bata je ko ina ba, amma ba su gudu ba. Ya sa har Labour Party ta kai inda ta kai har ya ci zaɓe, suka yi mulki shekaru da shekaru. Amma a Najeriya ka tsallake nan ka je nan, yau yau kana can, kai dai a duba. Wasu za su ce dama ido da ciki duk wuri ɗaya suke fuskanta.
To mun gadi na zo gare ka, batun abin da ya shafi canza sheka a tsarin siyasar Najeriya kusan abu ne wanda yake an saba ganin shi, ba kuma abin mamaki ba ne. Wannan kuma ya ɗaya daga cikin abin da ya sa wasu da yawa masu ke ganin cewa idan ma an ce Jonathan ya canza shekan ba abin mamakin ba ne ba. Saboda musamman ganin yadda ko ita kanta wannan gwamnatin baya suka, sannan kuma jam'iyyar ta sama ta PDP kamar yawanci al'amuran da ya shafi jam'iyyar ma baya zaƙewa kuma baya shiga sosai ana yi da shi wato ko da wani lokaci kamar yadda wasu shugabanni a wannan jam'iyyar suke yi. To amma wannan furucin da ya riga yi ya kallaci abin.
To, na ɗaya dai, tun asalin maganat ba a ji ta daga bakin da baya ƙarya ba ko a jam'iyyar APC. Don ba a ji jam'iyyar APC mai kakakinta ko shugabanta ya fito ya ce tabbas Jonathan zai dawo APC ba. Sannan shi ma Jonathan ba a ji ga bakin shi ba, kuma ba a ji ga bakin masu magana da yawunsa ba. Kaga wannan za a ce wato shaci faɗi ne, magana teburin mai shayi ce mutane ke karsuwa. To amma bari mu ce to bisa ƙaddarawa idan aka ce da gaske ne Jonathan zai dawo a APC. Na ɗaya dai abin mamaki shine Jonathan ɗin da aka sani yana da dangana.
Domin inda ba shi da dangana da bai aje shugaban ƙasa ba sai an yi fitina, sai an yaƙi ma sannan ya sauka. A tunda an ga yadda da ƙarhi da yaji Obasanjo ya bar Aso Rock. To, abu na biyu, idan da gaskiya ne, to APC daga nan zaune muna iya cewa ta faɗi zaɓe tun ba a je ko ina ba. Muna iya yanke mata hukunci mu ce ta faɗi. Dalili kuwa, APC ce ta zo ta yi kamfen, ta ce Jonathan bai iya ba. Ta ce abin da ma take nuna shi da shi ba ta ce mishi ɓarawo ba, cewa ta yi bai iya ba, bai san kan mulki ba, bami ne, bai san komai ba. To yanzu ya ce to shikenan, in ko loka ɓata rawa ya sauka, ungulu da shamuwa ta zo ta hau. APC ta zo ta hau, kuma ta sake ɗauko wannan da ta ce ma talakawa bai iya ba, ta ce kuma gashi ta dawo da shi. To yanzu idan da za a ce APC ta yi ma Jonathan campaign, me za ta zagaya ta faɗa ma al'ummar Najeriya? Ta ce to ga Jonathan dama ya hi Buhari, ko kuma dama ya iya muka yi mishi ƙarya, ko me za ta ce ma Jonathan? Me za ta ya za a yi ta yi tallar Jonathan cikin al'ummar Najeriya? Sa'an nan ya nuna cewa kenan duk ɗaukacin 'yan magoya bayan APC, wato babu mutum ɗaya wanda ya cancanta, wanda ke da mutunci ko yake da kima wanda za a tallata a Najeriya, sai sun je aro, sai sun je nema, sai sun je zawarcin Jonathan. Kaga wannan ya nuna cewa 'yan Najeriya daga nan za su ƙara ɗinka ma APC likawani, sai su ce na ɗaya kun yi mana ƙarya, kun ce bai iya ba, kun ce ku kuka iya, mun ba ku dama, kun zo kun lalata ƙasa. Na biyu, kun ce mana bai iya ba, kun yi masa ƙarya, kun yi masa ƙazafi, yanzu kun dawo mana da shi, kun ce kuma masa ake zaɓen shi. Saboda haka 'yan Najeriya ba za su ƙara yarda da APC ba. Saboda haka APC ma ba za ta yi gigi da rashin hankalin dawo da Jonathan, ko da ya ce yana dawowa, ko ya ce yana so, to bai kamata APC ta ce ta dawo da shi.
To ka sani ko kila suna so su dawo da shi ne domin ya karawa jam'iyyar kwarjini, ba batun ya zo mata shugabanci ba.
Eh to, idan za su dawo da shi don ya ƙara ma jam'iyya kwarjini daidai ne, amma dai a tarihi ban mu taɓa jin inda mutum ya zama shugaban ƙasa ba kuma ya dawo yana canza sheƙa ba. Kuma da ni amma mun ga abin da Obasanjo ya yi, amma Obasanjo sai da ya fito ya yaga wato katinsa na jama'iyya na ɗan zama ɗan PDP, ya yaga gaban kowa aka nuna a talabijin, amma bai je ya yi rijista jama'iyyar APC ba. Saboda haka ba mu taɓa ganin mutumin da ya taɓa zama shugaban ƙasa jama'iyya ta yi masa riga da wando sannan ya dawo ya ce yanzu ya barta ya goyi bayan wani ba wanda ya tumɓuke shi. Kuma da a ce jama'iyyar APC ta burge 'yan Najeriya, da a ce jama'iyyar APC ta yi ayyuka, ta canza Najeriya, to in aka ce Jonathan ya dawo ciki saboda ganin gagarumin aikin da suka yi, mutane su ce Jonathan ya kyauta, ya tabbata dattijo ne. Amma haka yanda ake ana ma 'yan Najeriya gyara makeri, kuma a ce wani har ya abin ya bashi shawa ya dawo, to da duk abin da dakuwar da 'yan Najeriya za su yi ma APC ita za su yi ma Jonathan.
To Nasiru, na da gare ka, mun ga dai manganu waɗanda na san duk masu kallon za su yi nazari a kansu, musamman kamar yadda ya nuna cewa mutumin da aka ce bai iya ba a da, kuma aka dinga alakanta shi da abubuwa da ya shafi kalubalen tsaro, kusan shine babban matsalar da ƙasar take ciki yanzu, kuma a ce shi yake ƙoƙarin a ga cewa an dawo da shi. Kana ganin wannan shi kanshi bai sa abin da ya kamata a ce ta kanta jam'iyyar ta tunanin cewa ko da ma ya ce zai dawo din, ya kamata ce mai a'a, ka yi haƙuri ka zauna a can inda kake, domin kila idan ka dawo din ba abin da za ka iya kawo mana kurjin da ke tunanin zai samu, ba lallai ba ne mu same shi ba maki, gwanda su yi tunanin da su ɗauko wani a cikin jam'iyyar shine zai fi masa ci gaba.
Wato tunanin ma kawo Jonathan, ko da sun yi ko ba su ba, wanda ma akwai wannan maganar mai ƙarfi da su suke so su yi, to kaga shi kansa ya nuna gazawar APC kamar yadda Mungadi yake faɗa. Domin inda bata gaza ba, ai ba za a duba baya ba. Kaga jiya ta fi yau kenan. Abinda APC take so ta gwada 'yan Najeriya kenan, shi yasa ake ta maganar a kawo Jonathan, wanda kaga abin da ya yi inda ya bar ƙasar nan, idan ka gwada da inda take yau, za ka ga cewa akwai gibi babba a tsakani wajen tafiyar da ƙasar, wajen warware wasu abubuwa kamar matsalolin tsaro ɗin nan, tunda kaga ta'azzara suka yi da iyakar arewa maso gabas ne, jihohin Yobe, a Borno da watakil ɓangaren Adamawa. Amma yanzu abin gashi ya fantsama, Ya shiga kusan kowane ɓangare na Najeriya, wanda kaga wannan ya nuna gazawa ce a wannan ita gwamnati da ta shigo. Haka harkar tattalin arzikin nan, domin a lokacin da shi shugaba Jonathan ya bar karagar mulki, abin da ake bin Najeriya silisin abin da ake bin ta yau ne wajen basussuka da aka ɗauko a ƙasashen waje. To gashi yanzu ya ninka har sau huɗu ko sau uku na abin da aka bari a da. So kaga idan ka ɗauki ɓangarori daban-daban na rayuwa ma, haka za ka ga irin waɗannan abubuwan na tafiya. Saboda haka watakila irin wannan abun ne ya sa mutane ma suka zaƙu cewa gara a koma ta da, maimakon a ce za a samu wani abu da za a yi da yanzu.
Mr. Ben, me yake sa kake ganin cewa ita kanta jam'iyya mai mulki ta APC take ƙoƙarin ta yi zawarcin 'yan jam'iyyar adawa?
Akwai abin da mukan ce, wanda ya je farauta sai ya ɗauka dutse kawai ya jefar a daji, ya gani irin dabba da zai fita, ya san shi ma gudu da zai iya bi wannan daban. Wato ma'ana ana maganan nan dai a ji ko menene Jonathan zai ce, za ya bi, in kuma ya bi kamar tarko ne. Tarko ɗin nan a gani na wanda ma ya fara wannan magana a wani television ne, ina ji channel tashi yana ta ce ai Jonathan ɗin nan ma a yadda an ce zai zo partin APC, shi ma hakan ya ji. Amma fa in ya zo din ba wai za a bashi wani automatic ticket ba ne, waye shi? Ba ma fa zai zo a ce a kai automatically kai member na board of trustees ba, waye shi? In ma zai contesting ne, ba wai za a ce a'a dole ne kowa ya sauka, dole wai shi in ji shi zai bi duk abubuwa da ya kamata, step da kowa zai bi har ya samu ya zama candidate. Haka ne Jonathan din ya yi. To wanda kuna ta yi ya zo wajen shi, ya zo wajen ku, shine kuma kuna aje mai da duwatsu ya yi tsalle, ko kuma ga tarko ga tarko nan da can. Ya kamata su ma su duba, babu mutane ne, akwai 'yan Najeriya wanda ma in dai an ce matasa ne waɗanda da za a ce su ma suna da su faɗa aji ko kuma sun iya yadda ma 'yan Najeriya za su bi bayan su. Ma an ce option A4 ne, in an ji an tsaya mutane za su bi layi su. Banda a wanda ai mashi zagi a zuwa ce a shi yau fa maleka ne, wanda muka gani jiya kamar saitan yau maleka ne shi. To APC su duba su gani.
To duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Idon Mikiya kashi na biyu na wannan safiya. A madadin Nasiru Zaharaddin sai kuma Mr. Benjamin a kusa da ni sai Sha'ibu Mungadi. Ni Amin Ɗahir na shirya na gabatar da ke da masu kallon mu barka da safiya. Ku ci gaba da kasancewa tare da shirye-shiryen mu wanda muke gudanarwa a wannan gida na talabijin na Farin Wata. Da aka nake cewa mu jima da yawa.
To madalla, an gaida Aminu Dahiru da sauran tawagar abokan aiki a wannan ɓangare na kashi na biyu na shirin Idon Mikiya, kuma kamar yadda aka saba.